Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta nesanta kanta daga karɓar kuɗaɗen mutane don yi musu rijistar katin zaɓe. Sama da mutane 500 ne suka mutu a sanadin cutar amai da gudawa da ta yake yaɗuwa a Najeriya. Gwamnatin Kaduna ta ce ɗaliban da 'yan bindiga suka sace za su rubuta jarrabawar NECO. Mayakan Boko Haram sun sace wasu sojoji tare da bayyana hotunan su da katin shaidar aiki. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 17 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta nesanta kanta da zargin karɓar kuɗi kafin yin rajistar katin zaɓe. A wata sanarwa da kakakin hukumar AA Maulud ya sanya wa hannu a madadin kwamishinan zaɓe a Kano, hukumar ta ce akwai wani saƙon murya da ke yawo a kafafen sada zumunta kan cewar ana karɓar kuɗi ₦300 kafin yin rajistar. Hukumar ta ce sam ba a karɓar kuɗi domin yin rajistar katin zaɓe, sannan babu wani waje da hukumar ta sanya don karɓar kuɗi kafin yi wa mutane rajista. Hukumar ta sake jaddada cewar yin rajista a waya da wanda zai taka kafa da kafa zuwa ofishin hukumar duka kyauta ne. Sannan ta jawo hankalin mutane da su kiyaye akan masu amfani da sunan hukumar don karɓar kuɗi kafin yin rijistar katin zaɓe. A ranar 28 ga watan Yuni, hukumar ta buɗe wani gurbi a yanar gizo don yin rijistar katin zaɓe ga mutanen da shekarunsu ya kai 18 kuma ba su da katin zaɓe, ko yin gyara ga waɗanda katinsu ya lalace ko ya ɓata, ko kuma waɗanda suka samu sauyin gari ko unguwa. A ranar 19 ga watan Yuli ne kuma hukumar ta fara yin rijista a ofisoshinta da ke ƙananan hukumomi a Kano. Kuma akan iya yi wa mutanen da ba su aika da bayanansu ba ta kafar intanet. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu yawaitar ɓullar cutar amai da gudawa a Najeriya. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Talata, ta ce mafi yawa daga cikin mutanen da suka kamu da cutar yara ne 'yan ƙasa da shekaru 18. Haka kuma cutar ta ɓulla a jihohi 18 na Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Ƙididdigar mutanen da cutar ta kama a jihohin Kano an samu mutane 674, sai Plateau mutane 87, sannan jihar Bauchi mutane 2,438. Haka kuma mafi yawa daga cikin mutanen da suka wato da ke kamuwa da cutar jinsin maza ne. A kwanakin baya sai da ministan Abuja ya sha alwashin haɗa kai da shugabannin gargajiya da na addinai a Abuja don shawo kan annobar baki ɗaya. Hukumar ta ce mutane 526 da cutar ta hallaka ƙididdiga ce daga watan Janairun shekarar da muke ciki zuwa 27 ga watan Yuli na shekarar 2021 da muke ciki. Kwamishinan ilimi a jihar Kaduna ya ce ɗaliban da suka wato da 'yan bindiga suka sace daga baya suka kuɓuta za su rubuta jarrabawar NECO. Kwamishinan Dr. Shehu Muhammad ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a Kaduna. Ya ce ɗalibai 32 daga cikin 121 da 'yan bindiga suka sace za su rubuta jarrabawar da a halin yanzu ake kan yinta. A cewar kwamishinan, iya ɗaliban da suke ajin ƙarshe na kammala sakandare kuma suka bi rijistar su ne za su rubuta jarrabawar. Ma'aikatar ilimi a Kaduna da hukumar shiryar jarrabawar NECO za su tabbatar ɗaliban sun rubuta jarrabawar.
A jiya Litinin wasu daga cikin ɗaliban da 'yan bindiga suka sace su suka kuɓuta daga hannunsu. Jihar Kaduna wadda ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga kuma har ta kai ana sace ɗalibai domin neman kuɗin fansa. Gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewar ba za a buɗe makarantu ba, sannan ba a saka ranar buɗewa ba a nan gaba saboda har-haren 'yan bindigan. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako ko sanar da mu halin da kuke ciki a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har da YouTube a Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi awon gaba da shanu da sauran dabbobi bayan sun kashe mutane da dama a jihar Zamfara. Maharan sun shiga ƙauyen Jaya da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Sun shiga garin ne ɗauke da manyan bindigu a kan babura. Wani da abin ya faru a gaban idansa ya shaida cewar 'yan bindigan na kan babura sama da 100 sannan suka kashe mutane a ƙauyen. A sakamakon haka da yawa daga cikin mazauna garin sun tsere zuwa garuruwan da ke makwabtaka da su don tsira da rayuwarsu. Har yanzu babu tabbacin harin daga ɓangaren 'yan sandan jihar. A makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka kashe, wato suka sace wasu mata da ƙananan yara a Zamfara a wani harin ramuwar gayya da 'yan bindigan suka kai wani ƙauye. Mazauna garin sun kuɓutar da wani matuƙin jirgin sama sojin Najeriya bayan 'yan bindiga sun ɓaro jirgin yayin da yake aikin kawar da su a maɓoyarsu da ke cikin daji. Mayakan Boko Haram sun saki hotunan sojojin da suka yi garkuwa da su a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Mayakan sun kama sojoji biyu da wasu sauran jami'an tsaro akan babbar hanyar Damaturu zuwa Maiduguri. Mutane biyu daga cikin jami'an tsaron da aka kama na kan hanyar su ta tafiya jihar Kano bayan sun nemi izini daga wuraren aikinsu. Mayakan Boko Haram sun saki hotunan sojojin da sauran jami'an tare da hotunan katin shaidar wurin da suke aiki. Mayakan sun ci gaba da kai hare-hare bayan bayyana kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau. Ko da yake a baya mayaƙan Boko Haram da Wato sun bayyana haɗewarsu da ƙungiyar ISWAP masu iƙirarin jihadi a ƙasashen yammacin Afirka. Aƙalla mutane 2,069 ne suka mutu a sanadin cutar corona a ƙasar Indonesia. Cutar ta hallaka mutanen ne a cikin awanni 24. Ma'aikatar lafiya a ƙasar ta ce wannan ne karo na farko da aka samu tafka da wato da aka tafka asarar rayuka a cikin awanni 24 tun bayan ɓullar cutar. Adadin mutanen da suka kamu da cutar su 45,000, la'akari da mutanen 28,000 da suka kamu da cutar a ranar Litinin. Hakan ya biyo bayan sake bayar da damar buɗe wuraren cin abinci da kantuna da ƙananan shagunan siyayya a ƙasar. Tana aka ci gaba da ɗaukar matakan gaggawa don hana yaɗuwar cutar a cikin al'umma. Daga cikin matakan da mahukunta suka ɗauka akwai rage yawan cunkoso tare da rufe wasu ma'aikatu a ƙasar. Cutar corona samfurin Delta ta ɓulla a karo na uku tun bayan bayyanar cutar corona a duniya. Ƙasar India da Brazil na daga cikin ƙasashen da cutar ke yaɗuwa da kuma kashe mutane mafi yawa. Ko da yake ƙasar India ta zargi cewar cutar ta hauhawa ne sanadin shiga yankunan karkara waɗanda ba su san hanyoyin da za su kare kansu daga kamuwa da cutar ba. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.